'Yan uwa, assalamu alaikum. Har kullum kamar yadda muka saba magana akan muƙabala da Malam Yahaya Masussuka. Eh, kamar yadda muka saba magana mu ce wani abu. To yau saƙo ne za mu ƙara isarwa na ɗaya daga cikin manyan malamanmu akan menene matsayar muƙabala. Wai ma me yasa har yanzu a shi Sheikh Yahaya Ibrahim Masussuka har yanzu ba ku ji ya ce wani abu ba? Eh, akan wannan takarda da ta fita na cewa za a zauna a yi muƙabala da shi, me yasa har yanzu bai ce wani abu ba? Ga saƙo dai za mu isar daga ɗaya daga cikin manyan malamanmu. Ai muna da malamai aiko? To saƙo ne wanda za mu isar na ɗaya daga cikin manyan malamanmu. Ai babba ne fa, wanda shi ne ma mataimakin shugabanmu gabaki ɗaya. Wannan saƙon shi ne za mu isar muku. Saboda haka bari ku ji menene ma matsayar wannan muƙabalar. Kuma masu kururuwa suna cewa an tsorata, an ji tsoro, an yi waye, an yi waye. Ku buɗe kunnen ku ku ji. Shin wai ma an shirya muƙabalar ko kuwa ba a shirya ba? Ana da hujjoji ko kuwa ba a da hujjoji? Idan dai ka buɗe kunnenka ka saurari wannan saƙo, zai tabbatar maka da komi. Kai. Bari dai in ka saurara dai kurin kai zaka yanke wa kanka hukunci. Saboda haka ƴan uwa, wannan saƙo sai a yaɗa shi har ya kai ga zuwa kunnen masu cewa wai Sheikh Yahaya Ibrahim Masussuka ya tsorata, jikin shi yayi sanyi waye, jikin shi yayi sanyi waye. Wai na ga wani har cewa ke to muƙabalan nan dole sai an yi. To kai Malam Yahaya yana tsoron muƙabala ne? Ka je ka tambayi malaman naka. A Najeriya ai yayi muƙabala da wasu daga ciki. Ka je ka tambayi malaman naka. Kuma bari dai kai wannan surutun ma nawa ƙwara ma dai kurin bari in sa muku saƙon dai ku ji. Malam, duk hujjar da za ku kawo, duk hujjar da za ku kawo. Malam ya ce za bugun ma hujjar za a yi. Kai ku dai saurari saƙon nan dai, ‘'yan uwa, a yaɗa saƙon nan da Allah ya kai zuwa ga ‘yan uwa da ma suke son sanin ma wai menene ma matsayin muƙabalan. Akwai wanda ma yake son wai ya san ma wai katamaimai muƙabalan ma za a yi ta ko ba za a yi ta ba. To ku saurari wannan saƙon dai, ko me yake a ƙunshe a cikin muƙabalan nan za ku sani insha Allah.
Ya taimake mu da ci gaba albarkar Alƙur'ani. Yan uwa musulmi, a kiran Alƙur'ani lokaci yayi, da sara da bugu ba zai ɗaya da shi ba. Tunda kuka ga Alƙur'ani ya kada arnan baya, to ba zai rage na yanzu ba. Ko dai ka dawo Ƙur'ani ko kuma ka zama kafiri, wannan daidai ne. Yan uwa musulmi, a kuma a kun sani muna cikin ƙabiyoyi da dama. Ɗan uwa musulmi, akwai nan jihar Kaduna kwanakin baya, in ba ku manta ba, akwai waɗanda suka kai ƙorafi wajen hukuma akan Sheikh Muhammadu Usman Ɗangungu. Ba a daɗe ba sai wasu a jihar Katsina suka kai irin wannan ƙorafi zuwa ga Sheikh Yahaya Ibrahim Masussuka, mai sussuke ‘yan sunna. To, ‘yan uwa musulmi, abin da nake so na yi tsokaci a kai, ba mu da wata sanarwa wanda ta fito daga wajen Sheikh Yahaya Masussuka ko kuma wani na kusa da shi wanda yake ba mu da wani labari. Amma Sheikh Yahaya Masussuka, muna saduwa da shi a kullum kamar sau ɗaya, kamar sau biyu, kamar sau uku. Muna bibiyan abun, muna kuma tambayansa me yake faruwa, yakan ce babu komi sai alheri. Ba mu da wani sani cewa an ba shi takarda a hannu ko ba a ba shi ba, kuma an sa ranar muƙabala ko ba a abin nan ba, ko ba a sa ba. A majalisar malamai ta da'awar Alƙur'ani ba mu da wannan masaniya. Saboda haka ina kira ga 'yan midiya na, wato kaman Malam MB Ƙur'ani Zalla, shine shugaban masu midiya masu ɗaukakar da'awar Alƙur'ani a Najeriya. Mataimakinsa shine Ismaila Kankiya.
Haka ne ko? Suleimanu ko? To Allah ya saka musu da alkhairi. Tare da waɗanda suke jagoranta 'yan midiya kakaf na masu ɗaukaka Alƙur'ani. A sanadiyan wannan kira da ake watsawa da kuma Sheikh Yahaya da yake zagawa a jihohi yana tattara mutane. To wannan lokaci mun gane waɗanda Ƙur'ani zai iya sa su su yi laushi kamar yadda Ƙur'ani ya faɗa. Za mu gane kuma waɗanda ba su son Ƙur'ani, ba su son a ambata musu batun Ƙur'ani. Yakan zaga wajen 'yan ɗariƙa, yakan zaga ɗan Tijjaniya, yakan zaga wajen 'yan Ƙadiriya, yakan zaga wajen 'yan Shi'a, yakan zaga wajen 'yan Ashabul Kahfi. Kowa dai yana gani. To, malam, a wannan lokacin muna ganin wasu daga cikin 'yan ɗariƙa suna ce masu sun bar ɗariƙa, yanzu Ƙur'ani za su yi. To, kun ga a wannan kira yana tafiya. To, ina kira kafin in wuce, akwai wata sanarwa da aka saka wanda shugaban masu midiya, Malam MB Ƙur'ani Zalla, ya saka. To, a dalilin wannan magana tasa, har masu yi wa Ƙur'ani sharri sun fara zagawa, har suna zuwa wajen DSS suna cewa kun ji abin da muka faɗa muku da, don haka a ɗauki mataki akan masu kiran Ƙur'ani. To, a Malam MB, kai haƙuri, kai shugaban masu midiya ne, ina son ka ba waɗanda suke ƙarƙashin mulkin naka shawara, ɗan midiya. Labari idan bai tabbata ba, da Allah kar ku sake shi. Ya kamata sai labari ya fito wajen wanda ake magana a kansa, ko kuma a'a, majalisar malamai ta ƙasa ta samu labari, wato ta saka muku, sannan sai ku sake, domin an san gaskiya ne kuma tabbatacce ne. Wannan shine shawarar da zaka ba su a masu wanda suke ƙarƙashin ka. Saboda haka akwai sanarwa da ya saka, suka fara tsegumi a ciki, kuma lokacin ya ce da yawun masu Ƙur'ani zalla ya ba da wannan sanarwa. To kaga wannan sanarwa ba ta fito daga wajenmu ba, amma kila kusancinsa da malam ɗin ya sa ya saki wannan abun, domin a batutuwan da ya faɗa suna so su kawo cece kuce a wajen su maƙiyan Ƙur'ani. In an ce maƙiyan Ƙur'ani, kun san su. Yawwa, da kuma mutane mu na cikin gida, su ma sun dame mu, wannan ya bugo, wannan ya bugo. To alhamdulillahi, na kira a shi shugaban masu midiya MB Ƙur'ani Zalla a gidana ranar Juma'a, kuma ya zo ya same ni. Kuma alhamdulillahi, mutum ne mai sauraron magana ko mai biyayya ga magana. Ya nuna cewa lalle kan shi ma ya yi wannan jawabai a cikin ɓacin rai. To saboda haka sai suka ɗauki wannan abun har suna cewa ai ga mai magana da yawun wato da'awar Ƙur'ani ta Najeriya gaba ɗaya ya faɗa, don haka abun da suke faɗa wa hukuma kullum haka yake. Don haka suka fara wannan gunaguni. Farko muna gaya muku, wannan sanarwa ba ta fito daga majalisar malamai ta ƙasa ta wa'azi ba. Kuma Sheikh Malam Yahaya, tunda wannan ƙabiya ta taso mu da shi ba, a kullum muna saduwa da shi kamar sau biyu, wata ma yana kaiwa sau uku, amma yakan tabbatar mana babu wani abu sai dai alheri. Saboda tunda muka ji wannan takarda da ta Sheikh Ɗan Gungu da shi Sheikh Yahaya Masussuka, to mu tun lokacin ba mu yi bacci ba. Idan ya tabbata za a yi, to a shirye muke, mun kuma shirya. Sai dai in malam ɗin ya ga bai buƙatar taimakon kowa, shi kaɗai zai iya zuwa ya tari wannan abun, to zai fuskanta.
Amma za mu tuna wa malam, hannu ɗaya in yana da ƙarfi to yana iya ɗaukan ɗaki, amma idan girma ya kama, hannu ɗayan nan ba zai ɗauka ba, sai an haɗa hannu da yawa. Amma wannan gwargwaron ƙabiyan da ta zo ne. Amma mu tun lokacin ba mu yi bacci ba, muna shiri, kuma shirin na muƙabala. A duk inda aka kira, ko na gwamnatin tarayya ne aka kira muƙabala, wallahi mun riga mun shirya. Abinda ba za mu yarda ba, irin zaluncin da aka yi wa Abdul Jabbar Nasiru Kabara, shine ba za mu yarda ba. A lokacin da suka yi zama da shi, suka masa maja, wai don zalunci sai aka bada minti 10 10. Ah, to yanzu ni ka ce in baka yanda muke sallah a Alƙur'ani, ka ce ka bani minti 10, to ba na son minti 10 don ubanta. Ba za mu yadda ba. Sallah ka tambaya, eh, to ka bari sai na zuba dukkan hujjoji na. Ni kake tuhuma, ka tambaye, to kai shiru, ba maganar minti 10 ba ne. Kana tuhuma na yaya muke azumi a cikin Alƙur'ani, ka bani minti 10, ba na son shegiya minti 10. Ka bari in gaya mu gaya maka yadda muke azumi a Alƙur'ani. Ka tambayin aikin haji, ka ce ka bani minti 10, ba na son ta. Sai dai ka jira ni in gama yadda muke yin azumi, yanda ake aikin haji. Ka tambaye ni ka ce minti 10, ba zan karɓi minti 10 ba. Idan kana son maƙabala, ka bari in gaya ma yadda muke aikin haji Alƙur'ani. Ka bari mu gaya maka yadda muke aure a Alƙur'ani. Amma ku tara mu ku ce doka minti 10, minti 10 na shiga sai aka kada wani ƙararrawa geren, to ba mu yarda da wannan ƙararrawa ba don ubanta. Sai dai ku bari mu zube namu a Ƙur'ani, ku ko mu tambaye ku yaya kuke naku addini. Kuna kawowa mu ɗauki aya mu daki hujjan ku ya watse. Saboda Alƙur'ani, a'a, Allah ya ce wa yuhiqqu Allahu al-haqq.
ويحق الله الحق بكلمته ولو كره الكافرون.
Allah ya ce shi in ya zo da Ƙur'aninsa zai tabbatar da gaskiya ne ko da kafirai ba sa so. Don haka ashe kenan wa qul ja'a al-haqq, Allah ya ce.
وقل جاء الحق وزهق الباطل.
Nan malam
إن الباطل كان زهوقا.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, menene ya ce wata aya ba?
وقل
Wa qul ja'a al-haqq. Tun zuwan Qur'ani Allah ya ce manzon Allah ka ce musu ja'a al-haqq, gaskiya ta zo. Wa zahaqa al-batil, karerai sun rushe sun gudu. Tunda Qur'ani ya zo, Lata ya rushe. Tunda Qur'ani ya zo, Manata ya rushe. Tunda Qur'ani ya zo, Manata Salisu da Kura ya rushe. Malam, gumakan nan da Allah ya lissafa guda uku, tun zuwan Qur'ani ba su sake tasiri ba. Sannan tun da zuwan Qur'ani ya zo, wanda Qur'ani bai san an yi littafi a bayansa ba, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bai san an yi littafi a bayansa ba, ashe kenan tun da Qur'ani ya zo babu abin da za a yi addini da shi sai Alqur'ani. Wannan abin da Allah ya tsara wa kai kenan, ɗan uwa musulmi. Saboda haka kana taba su sai su kawo maka su ce ai laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatu. A'a, to me Allah ya yi fada wa annabin sannan za ka yi koyi da shi? Sai ka kawo waɗannan littattafai da suka ci mutuncin annabi, suka ɓata mutuncinsa, suka ce mahaifansa suna wuta wa iyazu billahi, ka ce wai su ne laqad kana lakum fi rasulillahi. In ban da ƙarya ba,